Da manzon Allah yake magana, Qur'ani. Kuma annabi shine farkon halitta. Mutanen Makka, Abu Jahal ibn Hisham da Utubatu ɗan Rabi'a da Umayyatu ɗan Harbi da Walid ibn Mugira da Asi ɗan Wa'il da Shajjaru da Abdullahi bin Qami'a da Uqbatu ibn Abi Mu'ayt da Musailamatul Kazzab da Akadabu ibn Huyay, da a gidansa annabi akwai Abu Lahabi, wanda Allah ya ce tabbat yada Abi Lahabi wa tabba. Kaga fa da baban annabi da shi baban su ne, amma dan wuta tun a duniya Allah ya bashi katin wuta, dan bala'i. Haka wani tun a duniya aka bashi katin wuta. Haka ne. Wayannan sai suka zo ƙofar gidan annabi suna cewa, kai, wannan yaron dan wajen Abdullahi, kwanan nan ko baban kai muka ɗauke shi hannu, wazo yana cewa bauta Allah ya riga mu ibada, to tun kai ibada muke yi. Sai ga Jibril ya zo, ga ya musu tun ba goshin da za a durkusa, ba ƙugun da za a sunkuya ake min ibada. Kace kul in kana lirrahman waladun fa ana awwalul abidin. Kisa Qur'ani ne ke kare wa annabi. Ka ce da su inda ina da ɗani Allah ya Muhammad, ka gaya musu ka san kai ka fara bauta mun tun ba goshin da za a durkusa ko ba ƙugun ma da za a karya, tun ba wannan kake min ibada. Kuma ya Qur'ani ce za ka da ita ko ba mansuhiya ba ce, aiki take, mai aiki ce. To da Allah mai wannan matsayin, amma kaga a shari'a ai za mu ce dan Maka ne ko dan Maka ne. A ungo Maka ina aka haifa manzon Allah? Rudam. Sunan ungo manzon Allah Rudam, anan aka haife shi. A cikin Rudam wace ce mahaifiyarsa? A ce Amina. Ita Amina wace ce ta haife ta? A ce Barratu. Mahaifinsa ba Wahabi. Waye mahaifin manzon Allah? Abdullahi. Wace ce mahaifiyar Abdullahi? Binta. Waye mahaifinsa? Abdulmutallib. Yaushe aka haife shi? Ran Litinin ne. Yaushe aka aiko shi? Litinin. Hijira fa Litinin, wafati fa Litinin. Tun ba Litinin annabi yake. Amma a shari'a za mu ce ga gidansu ko dan wane ne, dan wane, gashi nan ana zuwa. Amma a shari'a tun ba wannan yake. Kaga Allah kullum yana nuna mana mu rinka kiyaye kadarin manzo Allah. Duk wanda zaka ji ma zai musu da kai akan annabi, da Allah ka ja musu, rabu da shi. Shi ya riga ya tuntube, kuma mafi yawanci in an yi tuntube ba a tashi. Duk wanda ya tuntube akan san manzo Allah ya bata. Yan uwa, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya biya buƙata.
Amin.
To za a nan zan takaita. Yasa kamar inda na faɗa ɗazu, yan uwa, akwai kyautuka da aka tanada dan a biyan wasu daga cikin nan wanda suke ta goma shi suke kuma hidima akan janibin annabi.
Afuwan da Allah, zan shiga tsakiyar nan.
Kuma dama rayuwa haka ake buƙatar ta. Kuma kamar inda na gaya muku, ku a nan za mu kwana da ku. Idan muka sallami manyan bakinmu, don Allah da sai kuma mu ɗora akan abin da muka saba yi. Dama kamar da ku sani, tun safa abin da tun yanzu abin da za a yi ta faɗa, annabi da halayensa da sabai da ahlul baiti, su dama aka sa a gaba, ba su ake nema ba, su ne duniya, su ne lahira. Saboda haka wajibi ne musulmi ya tsaya ya tankaɗe ya tace. Wallahi kai ko sallah kake yi sai ka ji an tafi sunan Annabi Muhammad, tsaya da sallah cak. Ko ma annabin da ake faɗa ba, ba wancan original ɗin ba, a'a, wani abokinka ne mai sunan manzo Allah. Kana sallah a tsaye ko kai ruku'i ko a zaune ko a sujjada, sai ka ji an ce wane, an faɗi sunan annabi, to tsaya da sallah ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Za a baka lada 30, za a ɗaga darajar ka 30, a ɗauke ma zunubi 30, a dawo ma da irin wannan salatin da kai manzon Allah. Kuma ladan wannan salatin ya fi ladan sallar da kai wa Allah. In bar da annabi ba wanda ake ma haka. Shi sa to da kaji an faɗi sunan annabi, amsa, amsa kira. Idan annabi aka faɗi sunansa, amsa kira yake. In baka amsa kira ba, an samu matsala. Annabi Muhammad masallacinsa cikakwari aka yi, aka cika tab. Ileko ta taga haka, iga hahara ba mutane ne, amma bai ji masana, bai ji kiran sallah ba. Sai ya fito, sai ce Abubakar, Umar, Usman, Abdurrahman, Sa'adu, Ukasha, ya ban ji an yi kiran sallah, masallaci ga haraba.
Na ji daɗi na ga kowa ya zo. Ya Rasulullahi, wallahi masu kiran sallah ba sa nan. Ina Abu Mahzura baya nan, ina Abdullahi baya nan, duk ba sa nan. Ina Abdullahi ibn Ummu Maktum? Shi ma bai zo ba. Ina Bilal ibn Rabah? Bai zo ba. Sai Annabi ce aikin da namiji yayi na alhairi namiji yana iya yi. Ukasha, kai kiran sallah. Abu Ɗalha kai, ko Abubakar ko Umar, kiran Allah ne. Suka ce ya Rasulullah ba ai. Suka yi kamar za su hawan barin, sai suka da baya. Ya Rasulullahi, tun da muke da kai baka taɓa buɗe baki kai kiran abu da kyau ba. Muke so yau mu ji kiran sallah, kai kiran Allahu, kai mu ji iya ina murya kaza ta ce. Sai Annabi ce a'a, Abu Ɗalha, kira na ba irin naku ba ne, ku yi haƙuri ku kira. Ya Rasulullah, so muke mu kafa tarihi, mu ce wata rana Annabi ya hau mumbari ya yi kiran Allah, mun ji iyakacin inda muryarsa ta je. Ya ce ku yi haƙuri. Sai Ukasha ya ce ya Rasulullahi, yi kalma guda biyu, ni zan ƙarasa da kai guda biyu rak. Ya Rasulullahi, sauko da kan mumbarin dora. Ukasha, kai alƙawari ce na yi. Ya ce taho. Annabi ya mata takala ta ɗaya, Ukasha ya bi shi. Ta biyu ya bi shi. Ta uku Ukasha ya tsaya nan. Mayafin Ukasha yana taɓa mayafin manzo Allah. Ukasha, ko za ka ce ya Rasulullah, kowa nan murna ike, za ka yi murya a ji muryarka. Sai ce gaskiya ne. Annabi ɗau hannunsa wannan ya ɗora a wannan kunnen nasa, ya ɗauki wannan hannun ya ɗora a wannan kunnen nasa, ya kalli sama kaɗan ya ajiye a ƙasa, ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Iyana sai aka ga bishiyoyin can na Madina sun jijjigo saiwoyinsu, sun yi sama, ganyen ya rungumi ƙasa, ya taho ina naƙashi ina labbaika ya Rasulullahi. Wasu suka rinka towa da ka suka rinka tafiya. Sai aka ga duwatsun can sun zama kamar auduga mallallallalala da ka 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 ka. Dutse ya zama kamar auduga. Suka rinka shigowa masallacin Annabi Muhammad. A sai ga manya-manyan dabbobin gida da na daji sun danno Madina. Madina suka fito suka ci ko tashin alkiyama za a yi. To dabbobi sun to a guje. Can sai ga manya-manyan tsuntsaye suna sauka. Sai ga rafu-rafu masu ɗauko Ƙur'ani a fadar la ilaha illallah su kawo sama ta ɗaya, daga nan Jibril ika manzan Allah. Sai ga Jundullahi ba sa sauka sai a watan Ramadan. Sai ga alkarubiyina, sai ga kattabawa, sai ga safarawa, mala'iku ne. Sai ga arrauhaniyuna masu ɗauke da al'arshin Allah suka cika masallacin Annabi. Sai ga Jibril ya sauka. Ya Rasulullahi, Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka. Allah ya ce ya rantse da zatinsa, tun da duniya take ba a taɓa ba kiran da ya ratsa shi kamar wannan kalmar da ka gaya masa. Kaja shi Allah ma ana ratsa shi. Eh, Annabi Muhammad. Eh, shi ya ratsa Allahunsa.
Allah maimaita Madina.
Kaji ba? Annabi ya shiru, Allah ya ce a gaida kai, kai kiransa ya amsa, ya turo bayansa su zo. Shi ne Allah da bai da babu, komai kake so zai ma faɗi. Manzo Allah sai su da kansa ƙasa ya sujjada. I kuma ajiye goshinsa a ƙasa ya sujjada. Ya ce alhamdulillah rabbil alamin. Jibril zar ya fita a guje irin gume jikin Annabi Muhammad. Ya ce ya Rasulullah, abu fa ya girma, Allah ya sako da kansa, shi ma gashi ya zo. Ka je ka duba Nurul Anwar fi haqiqati Muhammadu Rasulullah, kaga inda Annabi Muhammad yake. Wani kuma manzo Allah ba iya faɗarsa, ƙwaƙwalwa ba ta iya riƙe manzo Allah. Kaga wannan abun da Allah ya manzo Allah da kansa, Allah ya sauko. Bayan Allah ya sauko, ice Jibrilu, Allah ya ce gaya maka kaza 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 kaza. Yi kuma ce alhamdulillah rabbil alamin. Sai da ya hamdala su uku, aka yi shiru can. Sannan Jibril ya ce Allah ya ce shine Allah da bai da babu, kai kiransa ya turo bayansa ya zo da kansa, yana nan, me kake so ya ma? Ya ce alhamdulillah, Allah ya ce duk abin da ya bani gode masa. Jim kaɗan sannan Allah ya janye, mala'iku suka janye. Sai Annabi ya kace dabba, ko ma kin bi Allah kin bi manzon Allah. Bishiya, na gode, ko ma kin bi Allah kin bi manzon Allah. Dutse, ko ma ka bi Allah ka bi manzon Allah. Duk da kowa ya tafi, su Kasha da za su ƙara duk sabon annabi ya faɗi ya suma masallaci. Wani ya kalli can, wani ya kalli nan, wani ya yarba wani kafa. Annabi ɗauki buta ta ruwa iku tsaya fesa musu suka tashi. Ya ce Okasha, ya ce ya su ma ne bayar su. Me zan ƙara saƙon nasu? Ƙarshe dai wannan kiran sallah da annabi yau duniya ibata kofi ya tabbatar da shi ba irin kowa ba ne. Ya sa manzon Allah da ban yake. Shi sa kullum yan uwa muke ta kira, ake ta kira akan a daɗa riƙe annabi Muhammad. Kuma annabi waqiru wa azimu, ka girmama shi, ka ji nauyin manzon Allah. Shine ƙaunar annabi. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Allah ka samu dace.
Allah ya saka da alkhairi.
A gurguje. To na saboda haka ƙarshen mu'amala akwai abubuwa da to shi ke na ji yawa. Ina ne? A'a, ɗauka kawai ake akan ɗaya.
To alhamdulillah, bayan shehi ya sharrafa mu, ya sauka, ya yi umarni da a gabatar da wa'annan kyaututtuka na girmamawa ga waɗanda suke ba da gudunmawa a kan tafiya ta Annabi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Akwai ciyama na Najeriya gaba ɗaya, wanda mu a gurinmu ciyaman namu ne na duniya gaba ɗaya akan tafiya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine Alhaji Kabiru Sani Kwangila. Zai zo, shehi zai bashi wannan kyauta ta wannan gudunmawa da yake bayarwa akan addini, na kan jagoranci da yake mana akan tafiya Annabi Muhammad, da certificate na girmamawa a wannan zawiya mai albarka. Allah ya ƙara wa ciyaman lafiya. Yan uwa, idan ciyaman ya zo, ga shi a yi masa kabbara ta girmamawa. Mu girmama Allah saboda girmama mana wannan bawan Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah ya ƙara ciyaman lafiya. Allah ya ƙara ciyaman tausayi. Allah ya ƙara ciyaman taimako. Allah ya ƙara yalwata hannunsa. Allah ya ƙara yalwata hannunsa. Allah ya ƙara masa jagoranci mai amfani, alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yawa, daga cikin tawagar ciyaman Akwai Alai Munzali Sani Musa, shi ma za a bayi wannan kyauta ta girmamawa saboda inuwa ta wannan babban ciyaman namu na jagoranci akan tafiya Annabi Muhammad. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah ya saka da alkhairi. Sannan akwai Alai Sharif Mashiru, sai dai bai zo ba, amma a ba mu wakilci daga cikin tawagar ciyaman Alai Kabiru Sani Kwangila, da fatan Allah ya saka da alkhairi. To, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma ciyaman shi zai gabatar da ba da kyauta ta ɓangaren ciyaman.
Gaskiya ne, ma'ana shi ko kuma zai ba ku.
Allah ya ƙara lafiya.
Ciyaman, sai a taimaka a zuwa ba su. Za a bi ciyaman, ciyaman zai bi ciyaman. Allah ya saka da alheri, a gaisa. Allahu
Akbar. Allahu Akbar.
Allah ya saka da alheri, Allah ya saka. Yawa, sai gaskiya ne. Sai kuma Bayas Alhaji Garba ya siya naira da kobo. Bismillah, a kai za ka ce ya ciyaman, ai da kai za ka. Bismillah. Sharifi jikan maiki. Salatu wassalam.
Ƙara kusanci.
Sharifin Allah.
Ƙara lafiya.
Bismillah. Juya. Allahu Akbar. Sai kuma Alhaji Yaku Alasan Dawanau. Na. Jam. Allahu Akbar. Kabbara. Allah ya saka da alheri. Sannan sai kuma Alhaji Malam Ɗalibi. Alhaji Malam Ɗalibi Lawan. Ko baya nan?
Baya nan.
To, tunda baya nan.
Wurin karɓar masa.
Alhaji Nasiru Katsinawa. Alhaji Nasiru Katsinawa. Bismillah. Alhaji Nasiru Katsinawa, Allah ya saka da alkhairi yau. Allah ya saka da alheri. Eh, Alhaji Zakari, Alhaji Yaya Zakari, Allah ya saka da alheri. Allah ya sa a sauka lafiya, Allah biya buƙata. Allah ya sa a dace. Alhaji Nasiru Katsinawa, bismillah. Allah saka da alkhairi. Masha Allah. Yau, ayo. Allahu Akbar. Masha Allah. Allah saka da alheri. Sai Allah ya sadi.
Zama ya kamata.
Allah ya sadi ka. To, masha Allah, Allah saka da alheri. Ina certificate? Ciyaman, Allah ya saka da alheri. Allah biya buƙata, Allah barka. Masha Allah. Ya sunan wannan da ya ce zai bayani? To, yanzu akwai Malam Rufa'i mai kasida zai bayani. Idan ya gama kuma sai ciyaman shi kuma ya dora. Ai dole sai kayi, dole sai kayi ciyaman, ai dole sai kayi. To shi kenan, eh, gaskiya ne.
Gaskiya ne, ciyama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yau wani ƙarfi za a yi aiki. Kuna ji malam ya faɗi matsayi na manzo Allah
sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Yau ba wasa. Kowa ya ji da kunnensa. Bismillahir rahmanir rahim. اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره، عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن سعد منهم ومن شقي، صلاة تستغرق العد وتحيط بالعد، صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انتهاء، صلاة دائمة بدوامك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya ƙara lafiya, ya ƙara kusanci.
Maza da mata, muna yi wa junanmu godiya ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya tara mu a wannan farfajiya da sai Allah yake ƙauna yake zuwa. Mun gode, mun gode, mun gode, godiya da ba ta da iyaka. Alfarmar wanda aka taru saboda shi, muna roƙon Ubangiji ya ci gaba da shayar da mu, ya riƙe mana wannan ni'imomi da matsayi da muke ta ji a kan shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya azurta mu da dukkan ni'imomin nan nasa, kuma Allah ya kiyaye mu kuskure akan janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata duk wanda yake musulmi, abu na farko da zai fara yi, domin a ko'ina muna faɗa, muna cewa duk halitta, hatta lasifikan nan, ba halittar da ba musulmi ba. Duk halitta, ko kafiri musulmi ne, idan babu musulunci a cikinsa ba zai motsa ba. Bambancinmu da shi imani. Mun imani da Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun kuma ba da gaskiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To tunda akwai bambancin imani tsakaninmu da su, to kamata yi mu yi ta ƙoƙarin mu nuna mu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ƙaƙa za mu nuna? Wannan taro yana ɗaya daga cikin abin da yake nunawa kai kana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama tare da kai a koda wani lokaci. Irin waɗannan tarurrukan ba su ne kaɗai tarurrukan da suke tara musulmi ba, ba kuma su kaɗai ne tarurrukan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake halarta ba. Akwai tarurruka waɗanda mutanenmu, malamanmu na ɗariƙu suke ɗora mu a kai bisa jagoranci irin nasu. Kowane malami da ka gani akwai irin abin da zai ɗora ɗalibansa a kai na harkar ya nuna musu su tashi tsaye a kan ƙauna ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ɗaya daga ciki, a ɗariƙar Ƙadiriya ana ba da girmama kalmar la ilaha illallah. Kowa ya sani, Ɗariƙar Ƙadiriya tana da ƙarfi akan girmama kalmar la ilaha illallah. To wannan kalma a wajen ɗaukaka ta da ɗariƙar Ƙadiriya take yi, takan kai ga har ma jigajigan jikin mutum motsa yake ga baki ɗaya ana ambatan la ilaha illallah. Ba ma kawai ambato ne na zuci, ba kuma ambato ne na sarari kawai ba, a ambato ne da za ka ga jikinka ma yana motsa ana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To kada mutum ya ɗauka wannan abin da ake yi, a'a, ana yi ne kamar exercise na ɗan wasa, ko kuma ana yi ne kamar abin da za ka gani ka yi dariya, ko kuma ana yi ne abin da za ka gani ka wulaƙanta mai yi. To ba haka abin yake ba. Kowanne zikiri idan ka ambata, lokacin da kake ambatan kalmar la ilaha illallah, cikinka gabaki ɗaya yana motsawa, jininka na motsawa, hannunka na motsawa. To komai na jikinka wannan kalmar da kake faɗa ita yake faɗa. Kadan da za a haɗa a ga ruwan jikinka guda nawa ne, ka san adadi? Jinin jikinka ka san adadi? Babu wanda ya san adadi. To duk gabaki ɗaya na ambatan kalmar la ilaha illallah ɗin nan. To ya za ka ga wannan bankin naka in an tashi buɗe maka shi? To ala kulli halin, akwai waɗanda su kuma a koda wani rana, a koda wani lokaci sun ajiye wa kansu yin wasifa. Wasifan nan tana da amfani da gaske. Duka ana yi ne saboda me? Ka nuna wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kai ɗin nan kana so ya yarda da kai, kai ɗin nan kana so ka zo kusa da shi. Saboda haka kake bin tafarkin waɗanda suka isa, suke a cikin fada, suka ɗora ka akan yadda za ka kai ma ka samu ka kai, domin baka isa ba. To mafiya yawancin irin wayannan abubuwan, waye fi samun su? Ba wanda ya fi samun su face talaka. Ashe a kowane hali, ashe talaka ba talaka ba ne. Ashe talaka shine mai kuɗi, mai kuɗi ba shine mai kuɗi ba, ashe shine talaka. Domin yanzu kan ga masallaci ya cika, kadan ka ƙirga mutum 100 a masallaci, mutum nawa ne masu kuɗin? Tun daga kan liman har ƙarshe sai ga talaka. In gurin jana'iza za ka je, za ga talaka. In gurin zikirin za ka je, sai ga talaka ne. Duk inda taro yake na addini, yanzu a nan gabaki ɗayan mu nan, in ka ƙirga a masu kuɗin garin nan, in sun kai su 20, da ke za ka samu mutum 10 a nan ko 5. Amma gabaki ɗayan jama'a da suke wajen, ga su nan jama'a bila adadin, kowa yana kallon kansa a matsayin talaka. To ba talaka ba ne. Yanzu kunnenka ya ji, me ya ji? Maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shaida zai bayar. Idan ka ya ji. To kan ma a je ka ko ina, ballantana uwa uba tafin kafarka. Tafin kafarka shine babban shaida a wajenka. Ya taka ina ya tafi? Ba neman kuɗi ya tafi ba, ba neman aure ba, ba ofis ba, ba komai ba. Ina ya je? Ba ma sallah ya tafi ba, ba ɗaukar ilimi ya tafi ba. A'a, ya zo ne kawai ya taya ‘yan uwa ga baki ɗayan al'ummar da suka haɗu a wajen nan, mu haɗu a kan me? Muna neman yarda Allah ya amince, ya lamince a sama a cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ƙaunata bisa wani ɗan ɗigon, ɗan ɗigon wata hidima da muka masa. Allah ya karɓi ɗigon wannan hidimar tamu ta Ƙaunar ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya so mu.
Amin ya Allah.
Ƙoƙarinmu da mu da wannan malamin gabaki ɗaya, duk wannan haɗuwar da ake, ba ana haɗuwa ne akan kai ka so manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Kadan ka so shi, kanka kaiwa. In ma baka so shi ba, mai son nasa ya so shi. Ba kuma abin da za ka yi, kuma ba abin da za ka raga ba. Duk abin da za ka faɗa a kansa, in ma baka faɗa alheri ba, kanka kaiwa. Ba abin da zai cutar da shi, ba kuma abin da zai ragar da shi. To ƙoƙarinka da kake yi ka zo wajen, kana ƙoƙari ne ka zo domin me? Ya amince, ya lamince, ya yadda, ya so ka ko ƙaƙa. Ko ƙaƙa. Domin ka san in ya so ka, ka tsira. Yanzu a nan, ko baka san ciyaman na local government ɗin nan ba, a zo a ce ga ciyaman can ya shiga gidan wane, haka kawai duk wanda ya ga ciyaman ɗin nan ya shiga gidan wane, kuma waɗannan ba wanda ya isa ba ne, ba komai ba, amma a ce ciyaman ya tako, kuma ba mutuwa ba, ba komai ba, a'a, ciyaman a ce ya zo ne kawai ya gaida wani, ya za a dinga kallon wannan mutum? Ya za a gan shi? To shi isa muke ta ƙoƙarin ko da wani lokaci ka dan wayannan bayan Allah da Allah ya yarda da su, su zo su shayar da mu daɗi. Kake ganin yanzu wani ya taho daga Katsina, wani ya taho daga Bauchi, wani ya taho daga Jos, wani ya taho daga ina ne, gashi nan ko ina. To ya mu da muke cikin Kano za mu yadda waɗannan mutanen da su towarsu ba za mu iya kama wannan ladan ba? Duk wanda ya fi ka nisa ya fi ka lada. Wanda ya fi ka nisa ya fi ka lada. To ya taho da guzurinsa da komai ya zo. Ka san me nasa? Wanda ya kama hanya daga nan ya tashi ya tafi Madina. Ka gani, daga nan ka kama hanya ka tafi Madina, kana da iko. To shi ba yi da ikon zuwa Madina, amma ya zo taron manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Muna haɗe.
To ya kenan? To kai kuma kana nan unguwa, kana gidanka kana bacci. Yanzu haka ma kuna rigima da matarka. Ka zo tana ce ma kawo kaza, ka ce babu, kawo kaza, ka ce babu, kawo kaza, ka ce babu. Ga kuma inda ake korar babu, ga inda wadata take, ga inda wadata, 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 wadata. Ga shi kuma ka zo ka je kana shashanci. Ana gaya maka ga inda za ka zo ka sha duniya ka kuma sha lahira. Duka gabaki ɗaya, amma ka je kana bacci. Amma da ce aka yi Gwamna Ganduje na kiranka, da kan ka je ka dinga gaya mutane ya fi ɗari nawa, kana ƙwarin gwamna, ai gwamna ne ki kira, ai gwamna ne ki kira. Kana tuntuɓe, kana waye, kana waye, wataƙila ma ko 100 baka da shi na hawa mashin ɗin da za ka je. In ka je kuma ka gama zaman banza, ƙarshen ta ba isa ba ya ce ma ai na sauke ka daga aiki. To ga nan da inda tun daga inda ka saka a zuciyarka za ka taho har ka zo gurin, ƙarin daraja kake, ƙarin lada kake, ƙarin ɗaukaka kake, ƙarin lafiya kake, zubta zunubi kake, har ka zo, har ka zauna, har ka koma. Ko baka gani a sarari ba, ko baka gani a sarari ba, ka gani a zahirin zahiri, zahirin da baya ɓata, cewar mutum nawa ne a gidanku suka mutu, mutum nawa ne a gidanku suka mutu. Ka san ta zo kanka, ka san ta zo kanka. In ma babu a gidanku, a maƙwabtanku da akwai. In babu a maƙwabtanku wanda ya mutu, a unguwarku akwai. Za ka ji da yawa sun mutu. Yau ka je jana'izar wani, gobe ka je jana'izar wani. Ashe taka tana zuwa. To wani tanadi kai mata? Wani tanadi kai mata? An ce ba aikinka ba ne, ba sallarka ba ne, ba karatunka ba ne, ba me naka ba ne, duk an gaya ma. An ce ma amma menene ya fi komai? A ce ka ƙaunaci wanda Allah yake so, ka so wanda Allah yake so, ka so wanda Allah ya ɗaukaka, ka so wanda Allah ya fifita fiye da komai. To ashe gabaki ɗayan mu nan duka 'yan gata.
Sai mu ta godewa Allah. Illa iyaka, kadan ka tsinci abin, kar ka riƙe kai kaɗai. In ka je gida, sanar da iyalinka. Ka kuma yi ƙoƙari abin da kake yi ba daidai ba ka gyara. Ba wani wanda zai ce yana daidai, kowa akwai laifinsa. Ko muna akwai laifinmu, hatta malamin ma akwai laifinsa. Ba wanda ba yi da laifi. Amma muna da gata da yake share laifi. Shi ne. Muna da gata. Muna da gata akan abin da yake share laifin. Babban abin da yake share laifin shine irin wannan halartar majalisi, sannan da girmama wayannan bayin Allah. Ka a yi ƙoƙari a dinga faranta musu, a yi ƙoƙari a dinga ganin matsayinsu, a yi ƙoƙari a dinga ganin cewar ba su zauna da yunwa ba. Kar ka yi ka ɗauka, kuna ji malamin da yake gaya muku yadda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke rige-rige, kowa rige-rige yake yi akan yewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hidima. Kuma kowa in ya hidima ji yake bai ba, kuma kowa so yake ƙara hidima. Saboda me? Saboda kawai yana so ya ta samun promotion. Yanzu kamar wannan ɗan sandan ne, inda yake tsaye haka da bindiga, da DPO ne a nan a tsaye, ba haka zai tsaye ba. To haka take. To da haka, to su yanzu mu ba ma ganin sahaban, kuma ba ma ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma muna yaƙini da cewar in muka kyautata wa bawan Allah nan, kamar mun kyautata wa wannan matsayin. To tun da haka ne, kada a dinga yawaita cewar sai ana da buƙata ne za a zo a yi. Yanzu ga shi duk nan da muka zauna gabaki ɗaya, ko da wasa ban ga wani yayi haka ba, a ɗan samu albarka a zuba malamin. Sai malamin da yake faɗar wasu 'yan kaɗan ne masu kuɗi suka ɗauke ladan, suka ɗauke alheri. Kai ka samu alheri na farko na tohowa, ka samu na biyu na zama da haƙuri, ka samu na uku na saurare, ka samu na huɗu gaibin da baka sani ba. To ka ƙoƙari ka samu na biyar mana, inda jarinka zai ƙarfi. Kowa baya son jarinsa ya ƙarfi? Ko kun fi so ku tashi da babu? Eh? To duk wanda yake so jarinsa ya ƙarfi, a ina zai yi? A ina zai yi? To buɗe buɗe kan fara sa. To kaga in kana so jarin ka ya ƙarfi, to sai ka saka naka jarin tun a nan. To wannan jarin duniya ne da lahira, domin kayi ne a me? A hidimar wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sai ka sa naira 100 ba, in naira 5 ce da kai, in dabino ɗaya ne da kai ma, kuna ji irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Kada mutum ya zo ya bari a yi babu shi. Ga mata da suke da buƙatu iri-iri, ka san mata yanzu sun fi maza buƙata, mata sun fi maza son su yi kuɗi yanzu. To buƙatar mata ga sun yawa, ga gurin da ake samu. Kada mutane su yadda a bar su a baya. Kada ku ce ba mu da shi, ba mu da shi. A'a, kowa yana da shi. Duk wanda ya zo nan mai shi ne, ba wanda ba da shi wanda ya zo nan. A ƙarshe muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, da shi malamin Allah ya ƙara masa lafiya, da dukkanin 'yan kwamiti, da duk wanda ya ba da gudunmuwa. Ubangiji Allah ya gudunmuwar, Allah ya ƙara arziki, ya ƙara yalwata arziki, ya ƙara karewa, ya ƙara kiyayewa. Duk wani mai wata buƙata ta alheri, Ubangiji Allah ya sani. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya biya. Halin da muke ciki na ƙasar mu hali ne mai daɗi, ba hali ne mai wahala ba. Babu wani hali mai wahala a wannan ƙasar. Wahalar ta kawai ka ajiye abin ni'imar da Allah ya maka. Idan ka ajiye ni'imar da Allah ya maka, ka ce wani ne zai iya maka ya fidda kai daga wannan wahalar, to a nan ne wahala take.
Amma kadan kasancewar yanzu ci yana wahala, a gidan haya yana wahala, rashin lafiya, kuɗin makaranta, kuɗin waye, kuɗin waye, kuɗin waye suna wahala. To sai ka tuna, sai ka ce ai ina da ruwa mai tsarki, ina da guri tsarkakakke, bari in yi alwala, in nafila raka'a biyu, in duba gabas, in yi wa Annabi salati, in ce ba ni da mafita, ba ni da madogara sai kai, saboda haka ina nema kai mun. Mutum ya dogara da wannan ya gani mai Allah zai masa. Saboda haka babu wani ƙasa a duk duniyan nan, kadan ka cire Maka da Madina, ba inda ya fi nan daɗi.
Allah ya saka da alkhairi.
Domin a koda wani lokaci za ka je ka tara ana ta hidima, ana ta hidima daidai gwargwado a kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu duk da wahalar da jama'a suke ciki, har yanzu ana taimakekeniya saboda Allah da Annabi. Har yanzu ana ɗaga ƙafa a ba da aure bashi saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba a yi? To kaga in banda nan ina za a yi wannan? Har yanzu wani gurin ma ƙara kuɗin ake na auren, har auren ma ya gagara, a zo ana ta iskanci. Ala kulli halin jama'a, a dinga tsayawa ana yadda mu 'yan gata ne, a daina yadda wahalar tana danna gatar. Kun ga kamar yadda muka sha gaya muku, shi Allah ya kawo shugabanmu yana da babban suna, da haka mu ba ma so mu ɓata shi saboda darajar suna, amma yana kuskuren da bai kamata yi ba. Da yana riƙe sunan da darajar mai sunan da matsayin mai sunan da matsayin sunan, da Najeriya ba ta zama haka ba. To amma ko magana zai yi, kadan ya tashi, abin da zai fara magana da shi sai ce "My gentle respected kaza." Kaga ina kanta? A maimakon a ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, a gaban wa kake? Ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa sallim, ƙasan nan da ka bani jagorancinta ba zan iya ba, amma ina so ka iya mu darajar mai sunan da nake kai. Kaga me Allah zai
Gaskiya, Allah ya saka ma da
To da haka in shi bai yi ba, kuma kar ku zama makafin ba ku yi ba. Kowa ya yi ƙoƙari ya zama jarumin kansa, mace da namiji, a riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kankan, a riƙe shi kankan. Malamai suna faɗa a riƙe shi kankan. Masu yin sallah ai sallame a tashi a tafi ba addu'a ba wannan salati ba, a daina wannan.
Gaskiya ne.
Wannan shirme ne, ana asara da yawa. Ba wani gaggawa da za ta sa ka gama sallah ka sallame a ce assalamu alaikum, ka bawa kanka tasbihi, ka bawa kanka addu'a. Kuna wajen kuku 30 ko 40 kuwa kanku asara. A tsaya a yi addu'a, a nemi yadda Allah. Ba mu da gata banda Allah. Allah ne duk yake mana, babu wani wanda ya isa ya maka face Allah. To da haka a nema ta hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai yi. Sai kaga duk tsadar babu ita. Muna addu'a duk inda tsada za ta kai ga tsada, duk inda firgici zai kai ga firgici, Ubangiji Allah ya kawo mana shi cikin sauƙi, kuma Allah ya ɗauke tsadar. Duk wata masifa Allah ya yi mana. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ka sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama gatan mu ila yawmil qiyamati. Allah ya sa ƙaunarsa ta zama ruwan shan mu, abincin mu, komai namu. Allah ya mana wannan arziki dan alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ga wani malamin shehinmu, shi ma yana da abun cewa, a ɗan nutsu a saurare shi. Sunansa Malam Ahmadu Rufa'i Mai Kasida. Baƙadire ne babba, shehi ne babba, ba na wasa.
Gaskiya ne.
Da haka a saurara a ɗan ji shi. Amma fa ba mutumin Jos ba ne, Dan na ga ɗan Jos ɗin ya ce gashi.
A ɗan Bauchi dai gani.
Ɗan Bauchi ne ko? To ba shi ba ne wannan. Wannan batumin Kano ne, baka gayyace mu ba. Bana baka gayyace mu ba.
Allah ƙara lafiya ciyawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.
Ciyama ya mun alheri saboda Annabi Muhammadu.
والتابعين له بإحسان إلى
Fi sabilillah ya ce kar na zauna ne ta
إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Yan uwa masoya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, maza da mata, manya da yara, ne mana sallama, sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, kafin ce komai, kowa yi wa Allah godiya, mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ubangiji, kamar yadda malam ya bayani, muna zaune daman na gaya masa ba inda za mu sai mun ji jawabinsa. Allah tun da yake halitta har i gama halitta, in zai gama, ba shi da halitta maɗaukakiya mafi daraja irin manzon Allah. Kuma duk abin da Allah zai wa annabi,